60. A 60 ai sai tun daga na magana muka zo.
A nan muna a kasuwar Murya ne, a wani ɓangare da ake baje kolin kayan alatu da na ƙawata gidaje da mata ke sarrafawa. Ana sarrafa kayan ne da laka kafin daga bisani a yi musu zane da fanti don ba su wannan kyakkyawar fuska da siga mai ban shawa.
Kayan lakal wannan shine muke yi tun ina jinjira, a gidanmu ake yi. Yanzu har na taso na je gidana, yanzu nake yi, ni ma nake cin gashin kaina. Muna yin kamar fode filar haka na 'yan bariki, na manya, na manyan fode filar muna yi. Muna yin 'yan kasake haka, ga suna a gaban ka kana gani. Muna yin haka na turaren hakin tsintsiya, kowanne muna sarrafawa.
Mata masu yawa na ribanta da wannan aiki a yankin na Murya, kana kuma da dama sun dogara ne da kasuwancinsu.
Akwai riba, ran da ba a makaranta ba a lakwal, duk yara da tare muke zama da su mu yi gina. Wallahi mu ban laifi a tsakaninmu da wannan sana'a tamu. Ita ce cin mu, ita ce shan mu, tun mazan mu suna da rai muke yin ta.
A nan dare da rana mata na ƙera kayayyaki bila adadin, kuma masaya daga ciki da wajen jihar na zuwa akai-akai domin saye ko kuma kashe kwarkwatar idanunsu, duba da irin fitan da kayan suka yi a ciki da wajen Nijar.
Wallahi suna da kyau matuƙa. Kaga yanzu har gashi ana an hudo su, ana wani irin model iri-iri. Da daga tukwanen wannan wani kayan ruwan tattabaru da abu. To yanzu abu ya ci gaba. Dibaranduna na shan ruwa ma yanda ake musu design.
Suna da inganci tunda kowane lokaci muka saye su muka zo da su. Ana yaso sa a saye su, mata su gyara ɗakin su. Yanzu har an kai amarya ma, in an kai mata aure, in ba an kai wannan fode filar ɗin ba an kasa kusan salon, sai su ga abin shirin bai yi kyau ba.
Yin amfani da sabbin dabaru na zamani ko kuma ƙara gogewa da matan kan yi a wannan fanni ta hanyar horo da ƙungiyoyi kan ba su sun ƙara ɗaukaka wannan sana'a, domin hatta daga wasu jihohin Nijar har ma daga ƙasashe makwabta irin su Najeriya, masaya na fasawa kasuwar don sayen hajar ko kuma yin oda don fitar da ita.
Na zo ne daga Najeriya don saboda ni ma in ɗauka in je in gwada a can saboda talla. Idan na je na nuna musu, 'yan can gurin suka yi shawa, za su zo su aiko ni su ce a saya. To saboda shi ne yasa ni ma nake ɗaukan hoton. Zan je in kai Kano, zan kai Abuja, zan kai Lagos.
Sai dai kamar kowace sana'a, ita ma wannan na da nata ƙalubale wanda zuwa gaba ka iya zama babban tarnaƙi ga matan yankin.
An zamana ta yi wannan aikin namu, wani bai yayi ma. Tunda wani bashi abin ɗauka da zai je ɗauko lakar ta yi nisa. Kuma wani sai ka tara ta saboda damana ruwa an ya zo yana cinya gurin.
Duba da irin tasiri da kuma ɗaukakar da wannan sana'a ke samu, akwai buƙatar ƙara shigowar gwamnati cikin tsarin ta hanyar dafawa matan ta fannoni da dama domin ƙara ɗaukaka sana'ar ta yadda za su ƙara bayar da gudunmuwa wajen yaƙi da fatara da talauci da kuma uwa uba haɓaka tattalin arzikin yankin.